الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين، واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع صلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر القائمين عدد ما في علمك يا ربي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala. 10 ga watan haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da 21 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda Allah mai kowa mai komai da cikin hikimarsa da baiwarsa ya sake dawowa da mu a wannan babbar zawiya mai albarka ta Ogere, ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwado fahimtar mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka, ci taimakon da ya saba ba mu ya ci gaba da ba mu, ya kasance a yi karatun nan lafiya, a tashi lafiya, a yi shi kuma don Allah, khalisan liwajhillahi. Mala ya ji da cewa fa in amanu wa bi misli ma amantum bihi fa in tawallaw, haka ne?
فقد اهتدوا.
Fa in amanu fa bi misli ma, fa in amanu fa bi misli ma amantum bihi, ko?
نعم.
Haka ne?
فقد اهتدوا.
Faqad ihtadaw. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikum Allah wa huwa as-sami'ul alim. A baya ai mun ji ayar suka cewa kunu amanna billahi.
قولوا آمنا بالله.
Ko kuma kandan ita ai sun ce gaba ɗaya in har mutum na son ya imani ya kasance, ma'ana qalu kunu hudan aw nasara, ma'ana in kuna son ku kasance mutanen kirki to ku kasance Yahudawa ko Nasara, to shikenan sai ma'ana sai ku shirya. In kuka kasance ma'ana da mutum bai, ma'ana zai kasance mutum bai musulunta ba, wal iyazu billahi, da mutum zai kasance bai zama ba Yahude ba, ko zai kasance bai zama ba Nasare ba, a gurinsu bai shirya ba. In ana son wanda ya shirya ya kasance kunu hudan aw nasara tahtadu. Sai Allah ya ce a'a, in dai shirya kuke so, to sai da Allah ya kawo muna kamar a ce daidai wannan gabat, a da suka faɗi wannan magana kamar mu ne muke ba su ansa. Su kuma yanzu wannan ayar da malam ya ja ta yanzu, a'a, kamar Allah subhanahu wata'ala ne yake ba su ansa. Can sun ce ba mai zama mutumin kirki in dai aka ce mutum ya shirya, ma'ana shirya da kowa san shirya, ba kawai mutum ya kasance zai iya zuwa bakin titi ya dawo ba, ko ya tsallaka titi, wannan ko mahaukaci zai iya yi, kuma ko kafiri zai iya yi. A'a, shirya wadda za ta nuna maka Allah subhanahu wataala. Kunu hudan aw nasara, ya kasance ku kasance Yahudawa ko Nasara. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa kamar mu muka ce musu a'a, qulu mu dai amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbih la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kaga inda kamar za mu fahimta wannan ayar da aka ja yanzu, kamar ita ta ba su amsar karatun da ma'ana magana suka yi a jiya kenan. To amma shi kuma wannan wanda aka faɗa yanzu, tunda an san shi a a'idat annabawa, bai yi wa ka musulunta ka ce ka yi imani da ɗaya ba ka yi imani da ɗaya ba. Duk da ko ka gani ko da wal iyazu billah a ce akwai wanda ya zama ƙarami daga cikin su, to bai wa ka ce a ba ka yi imani da shi ba. To amma in kuna son kasance masu imani, tunda yanzu ba lokacin Annabi Musa ba ne, shi ma da yanzu zai zo da mabiyi zai koma. Ba lokacin Annabi Isa ba ne, shi ma da zai zo da mabiyi zai koma. To duka ku dawo ku yi imani iri imaninmu. Mu tun farko mun yi imani da Allah subhanahu wataala. Bayan haka kuma mun yi imani da abin da Allah ya sauke mu da shine Alƙur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan muka yi imani da littafan da aka sauke ma Ibrahim. Sannan muka yi imani da littafan da ake sauke ma Annabi Musa da Isa Da kuma abin da aka sauke ma annabi Yaquba, saboda Yaquba an san baya da littafi, kenan wahayi wanda Allah subhanahu wataala yake tsakanin shi da shi. Mun yi imani da zaman shi annabin Allah. Wal asbat, da sannan kuma annabawan nan ƴaƴansa 12 dukkaninsu an san dai har da su babansu ɗin, wanda Yahuza ne ake ce masa, suka ce mai Hudu, wasu suka ce a'a, ai dai cikin ai annabi Yaquba ɗin bayan Yahuza ɗin akwai kuma Hudu, shine suke cewa ma'ana banni Yahudu ko kuma ma'ana Yahudawa. Wasu suka ce a'a, wannan dai Yahuzan nan da aka cire ma wannan digon sai ya koma Hudu. To ko dai yaya dai, daga cikin dai ƴaƴan annabi Yaquba ne, wannan zuriyar su ne, su ne Yahudawa. An san dai ƴaƴan annabi Yaquba suna da yawa, har guda 12. Akwai wanda suka tai ɓarayin mulki, akwai wanda suka tai ɓarayin annabta, wanda suka shahara dai a taƙaice. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Allah subhanahu wataala ake gaya mana. Sai muka ce to yanzu in dai har za ku kasance ku dai fa in amanu, haddi in kun imani, to wani irin imani? Fa bi misli ma amantum, sai dai ku yi imani irin imanin su mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antum, wannan kalma ce ta a yanzu kamar su annan mutane ake magana da su. In su wancan sun yi imani, in dai imanin da suka ce shine na shari'a, to su yi imani irin imanin da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta yi. Mun kuma imanin mu la nufarriqu baina ahadin minhum. To in aka yi faqad da wanda ya imani irin imanin al'umma annabi Muhammadu ya yi imani ga saboda al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hatta da kaddara tana daga cikin imani, ma'ana abin da ya kasance ko wanda ya yi ma daɗi ko wanda bai yi maka daɗi ba. Mun sani dai hadisin Jibrilu, Jibril yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mal iman, ya ce an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Ko to kaga wannan kaddara ita kadai tana daga cikin imani. Ashe da sun imani cikakke irin wannan da kaddara, to za su yi hakikanin cewa hakika Allah ya kaddarta ba za a aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin su ba. Kaga kaddara ta riga fata. To rashin wannan imanin shine sa har gobe suka kasance abin gaba a gurin shi. Wa bi misli ma amantum, ku yi imani irin imanin da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ihtadaw. In kuka yi haka, amma wanda bai ba, fa in tawallau, wanda ya ƙi imani ya bijire, haba duk ko wanda ya yadda ya zauna ya bijire bayan zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga komai ga hujjoji duka an rige an nuna mai. Saboda ni ai mutum ko da yanzu aka haife shi ya tashi, to ya tabbatar dai haƙiƙa wannan duniya ba a yi ta a banza ba. Kuma ya tabbatar inda aka karanci alƙur'ani, ko da ba musulmi ba ne, to ya tabbatar wannan ba littafi ba ne na waƙen banza ko kuma wanda mutum ɗan adam ya yi. Kaga shi kaɗai ya isa ya gane cewa lalle magana Allah ce. To in magana Allah ce, ta ya ta sadu da mutum? A'a, akwai wani mutum gada tsakanin al'umma da Allah. To kaga ko ashe haƙiƙa dole tunda saƙo bai zuwa ga bawa zuwa da Allah, ma'ana ya tafi da bawa zuwa ga Allah direct ko daga Allah zuwa bawa direct, sai akwai gada masinja kenan. To tunda haƙiƙa akwai shi, to dole kai kenan akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ko ya ƙi cewa, ma'ana ya ƙi bin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ƙi imani a kansa, to wannan ya shiga, ma'ana an kace shiqaq, kamar abin da aka tsage guda biyu, wannan ya bi wannan ɓarayi, wannan ya bi wannan ɓarayin, shiqaq kenan. Ma'ana wanda dole an kan shiqaq sai an samu mutane biyu suka rabu gida biyu, ko dai ɗaya na kan gaskiya, don za mu ji gaba ɗaya zan da gaba, ko kuma ɗaya akan ɓata, don ba zai yi wa ba al'umma suna haɗe musulmai kuma su rabu gida biyu. A'a, ko da kaga sun rabu gida biyu a jiki, to zuciyarsu tana nan haɗe, amma ba za a haɗu ba zuciya ta rabu. In zuciya ta rabu, an koma irin har yanzu Yahuda, ta hasibuhu jami'an wa qulubuhum shatta. Ana son haƙiƙa ya kasance ko da an ganka daban-daban, ma'ana ko na wannan ɓarayin, to amma wannan aƙidar musulunci tana haɗe. Shi yasa malaman suke ce an kaji ta ce aƙida ba guda ba, to lalle bai san meye aƙida ba, saboda ita aƙida kawai kalmar la ilaha illallah, ka ƙudurta Allah shi, ma'ana ita ce kalmar tauhid. To in ka iya, in ka santa, ita ce kalmar aƙida, amma sabanin wani abu daban yake. To in ko haka suka bijire suka bi daban-daban, fa sayakfikumullah, haƙiƙa Allah zai isan muku.
Ko kuma kai mutum yanzu, kai mai magana, daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah zai isa maka. Wallahu sami'un alim, haƙiƙa Allah masani ne kuma mai ji ne daga abun da suke faɗa. Wannan ayat malamai sun ce Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu wa nabihi yana karatun Alƙur'ani, ya kawo daidai wannan aya, aka shahadantar da shi. To in mutum ya ji fassararta cewa Allah zai isan maka, ma'ana a hankali yanzu kila kayi wasu addu'o'i, wasu dafa'i, sai ko wani abu ya zo ya same ka, kila sai kai tunanin kamar wannan dafa'in bai yi ba. A'a, ba shi ba ne. Ai shi Allah kullun in kai abu yana saka maka, ko da abin da ka sani ko abin da baka sani ba. A ƙa'ida in mutum zai amfani da cewa wannan ayat na cewa fa sayakhikumullahu, haƙiƙa Allah zai isan maka, ma'ana isa maka zai kare ka akan komai, zai isa da duk wata cuta. To sai kuma aka shahatantar da shi daidai wani karanta wannan ayat. To shin a hankali sai ka ce to ya abun yake? A'a, har yanzu Allah ya isa ma Sayyidina Usman bin Affan. Sayyidina Usman bin Affan sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ma shine na uku. Ko da yake a wajen Imam Malik bai bambanta Sayyidina Usman da Sayyidina Ali wajen matsayi. An ce wata rana yana fifita, amma daga ba har ƙarshen rayuwarsa in ya lissa Sayyidina Abubakar, Umar, Usman radiyallahu anhum, to in ya zo wajen Sayyidina Ali, a Sayyidina Umar, Abubakar, Umar radiyallahu anhuma, to in ya zo wajen Sayyidina Ali da Sayyidina Usman sai ya yi shiru. Ma'ana shi a gurin shi ba bambanci. To wannan Sayyidina Usman mutum ne ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kaɗan daga cikin tarihin shi, an haife shi ma'ana bayan yaƙi ba, ma'ana bayan shekarar giwa da shekara 6. Kaga kenan kamar a lisahi mai gida ya tsarmai da shekara 6, saboda shi ittifakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya wannan zuwan na zahiri shekarar giwa. To kaga tsakanin Sayyidina Usman da Sayyidina Abubakar shekara, saboda ma'ana a sira suna faɗin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya girma Sayyidina Abubakar da shekara 2. Kaga kamar kenan shi ma Abubakar ya girma Sayyidina Usmana da shekara 4. To bayan haka Sayyidina Usmana kowa san Bolonius ne, ya musulunta ta hanyar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhuma. Daga cikin baiwar da Allah ya masa, ya yi hijira irin hijira Annabi Nuhu, a Annabi Lutu. Annabi Lutu sadda aka je kissa dai bakin nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalamu, sadda da suka je har yanka musu abun yankawa, ma'ana bijini haka, to aka ji abin da aka yi karke dai suka ce ya fita da shi da matar shi kada su waigo. To irin wannan hijirar Sayyidina Usman ya yi zuwa ina? Zuwa garin Habasha. A garin Habasha Sayyidina Usman ya yi hijira tare da matarsa Sayyidatuna Ruqayya binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Aka je aka yi abin da ake yi duka da saboda gari ya yi zahi, aka dawo. Sannan bayan an dawo ya sake hijira da ita zuwa garin Madina. Bayan haka ana tare da ita dai har aka zo daidai yaƙin Badar, tana da rashin lafiya. Shi yasa suke ce ai Sayyidina Usmana bai cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. To amma ko da Sayyidina Usman bai je yaƙin Badar ba, yayi abin da yayi yaƙin Badar. Domin lokacin matarsa ba ta da lafiya, sai ta Ruqayya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bakin shi ce kai ka tsaya kai jinyar matarka. Inda za mu fahimta ba yaƙi ba da ya kasance bai kai sallah, saboda ita sallah ko ana yaƙi an ce ai sallah. To sallah ma in kana sallah manzon Allah ya aike ka, an ce ka je ka yi abin da kake, duk abin da za ka yi cikin wannan aikin, ko da ka shi ka ji ka je ka yi tsalki, in ka dawo kawai ka ɗora sallarka, ba ta fa yanki ba cikin sallan ne. Saboda ni aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shine sai ya ci mai ya tsaya ya yi jinyar matarsa. To kan nan dai a gama yaƙin Badar, aka yi duk abin da aka sai Allah ya mata wafati, ta rasu. Bayan ta rasu, inda za mu fahimta ahalin Badar duk Allah ya gafarta musu. To daga cikin mayaka an san akwai wanda yake zuwa ya yaƙi don Allah, an san akwai wanda zai yaƙi ya ƙare kuma ya shiga wuta. Kowa san kissa Kaibara, mutumin da ya gama yaƙi kuma manzon Allah ce dan wuta ne kuma ya shiga wuta. Amma ba aiki mafi tsalki irin aikin da manzon Allah ya saka ya ce je ka yi. Sai da Usman ko ya jinyata, aka yi duk abin da aka yi. Bayan ta rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake bashiwa Ya sake bashi Sayyidatuna Amina, ita ce Ummul Kulsumi, sunan mahaifiyar shi gare ta. Ita ma dai bayan an yi haka, an kai shekara na 9 a hijira, asira aka ce kuma ita ma Allah ya karɓe ta. Manzon Allah ce da yana da wata da ya bashi. Akwai hadisi ingantacce wanda Ibn Asakir ya rawaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Sayyidina Ali bin Abi Talib, manzon Allah yake cewa da yana da ƴaƴa 40 mata, da ya dinga aura masa Sayyidina Usmana ɗaya bayan ɗaya har su ƙare kuma gaba ɗaya. Saboda menene? Saboda son da ya kawo Sayyidina Usmana. A haka dai duka wannan manaƙibu ne irin nasa, wanda shi ma yanzu hadisin Sayyidina Ali ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Abu Hurairah, wanda aka ce Sayyidina Usman ya sai aljanna har sau biyu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Usra, wannan mahi yaƙi ne wanda mahi tsanani. Sai kuma rijiyar da ya saye, rijiyar Bi'ir Maran, wanda mai deliya mai hamzi ake cewa ya kawo, sai yake cewa hafaral bi'ra wa jahajal jaisha ahadal hadai lama anna saddaqul a'da, wanda Sayyidina Usman ya sai wannan rijiyar. Ma'ana kamar a ce rijiya ce an zo ana buƙatar ruwa, kamar bai ya ce ba za a ɗiba ba, kamar kila kamar ya ce duk roba ɗaya, ko kuma a ce duk irin ɗan wanda ya kai gwangwani ko lita ɗaya, ya ce dinari misali. To aka ce haka sai na Usman ce a yi mata kuɗi, aka yi mata kuɗi, aka saya, aka yi duk abin da aka kuma aka ta aka mai rijiyar nan. Haka kuma wancan yaƙin da ya zo ya ɗauki dawaki da raƙuma ɗari ɗari, manzo Allah na miƙa cewa man yuqridullaha qardan hasana, sai na Usman ya miƙe ka, sai da manzon Allah ya so uku yadda da baya ki tashi. Sai na Usman ce aka yake, sai na Usman na ji kunya. Saboda menene? Duk abu, duk lokacin da manzon Allah ya maka, sai na Usman na miƙe ya ba da abu. To wannan shine Sayyidina Usman. Haka dai a halifancin sa an yi duk abin da aka yi wanda kowa ya sani. Wannan alƙur'anin da ake karantawa lokacin shi jagoranci aka buga shi har guda biyar, wanda shine yanzu haka har yanzu a duniya ana tumƙafo ko ana tumbatsa da shi. Yayi abin da duk yayi, abin da yake wa musulunci, duk abin da sai na Usman ka yayi. Abu na ƙarshe wanda za mu faɗa daga manaƙibu ɗin shi, kowa ya san maholkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi. Ya taso daga Madina mutum 400,000, an zo Zulhulaifa za a je, manzon Allah har ya ɗaura mata taguwarsa, ya mata kalat irin wannan da aka ɗan ma'ana shaida cewa wannan ta hadaya ce. An yi komai, sai mutanen Makka suka ji labarin cewa ga zai shigo. To shi kuma a nan sai aka suka ce su ba za su yadda manzo, abun kunya ne a gurin su, manzo Allah ya shigo garin nan yayi umara ya koma lafiya kalau, su a gurin su fa, wal yazu billahi, a garin shi fa. To ana nan dai sai aka ga a duk tafiyan na mutum 1,400, wane ne yake natural man, mutumin da zai iya zuwa ya je ko a ina ne ya je ya dawo lafiya kalau saboda iya zaman lafiyar shi? Sai aka ce to a yanzu kowa ya tafi, kowa ya tafi, sai a gwarza yaƙi. Amma wanda aka ga cewa zai iya zuwa Makka ya yi magana da mutanen Makka a dawo lafiya kalau, shine sai Sayyidina Usman kawai. Sayyidina Usman kuma manzo Allah ce ka tafi. Sayyidina Usman ya je ya zauna da Qurayshawa, suka girmama shi, suka ce lalle in dai kai zaka shiga, sun ba shi dama ya shiga duk abin da yake, amma ba su yadda wancan mai gidan shi ya shiga ba. Yace ina, ai ba zai iya shiga ɗakin Ka'aba yayi ibada tare da manzon Allah baya ciki ba. Shine aka yi duk abin da aka yi, har dai aka shaidan da sauran mutane suka rubuce ai an kai Sayyidina Usman. To jin haka shi kuma manzon Allah ce to ai mubaya'a. Shine wannan mubaya'ar da aka yi wadda tsananin daraja ta ƙarshe wadda aka Sayyidina Usman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare jama'a ya ce to yanzu ayi mubaya'a akan za ku ba da jininku da rayuwarku, ko a raye ko a mace. Sahabbai ko suka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura hannunsa mai albarka, saboda an san hannunsa duka baya da hagu, da ɗayan daman da ɗayan daman. Kowa na zuwa yana rattaba hannu a sama, yana amincewa, yana amincewa. Kakkai mamakin ce a to ya za a yi hannun mutum 1,400 duka lokaci ɗaya? Ai an ka ce mu baya, ko da kana can zaune ka ce ka amince ka shiga, balantana shi hannunsu ba irin hannun kowa ba ne. Aka gama duka, sai na Usman baya nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko hannunsa mai albarka ya ce hazihi yadul Usmana. Wannan hannun da ake magana yanzu hannu ce ta ɓarayi guda uku. In ka so ka ce hannu ce ta mutum biyu, in ka so ka ce hannun Allah ce. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadu fawqa aydihim.
Yadullahi
Wannan hannun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora, Allah yake cewa waɗanda suke bai'a da kai suna ɗora hannayensu. Kaga in muka fahimta, da aka zo lamba ƙarshe, hannun waye zama sama? Hannun manzon Allah ko? Saboda aya ce hadhihi yadu Usman. Bayan an gama ɗora duka, sai na Usman baya nan, sai ya ce to wannan ga hannun Sayyidina Usman ko? Kaga har yanzu in muka fahimta, manzon Allah kira fa hannun Sayyidina Usman. Allah sa muna fahimta. Shi ya ce hadhihi yadul Usman. To shi kuma shi Allah ya ce a'a, ai wannan hannun da aka ɗora ba hannunka ba ne, ba ana ba da hannunka suka mubai'a ba, hannun Allah suke wa dama, yadullaha fawqa aidihim. In ka so ka ce wannan hannun hannun Allah ne, in ka so ka ce wannan hannun hannun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Sayyidina Usmana bin Affana radiyallahu anhu. Tun da aka kashe shi, duniya ba za ta zauna lafiya ba, kuma har a tashin alkiyama duniya ba za ta zauna lafiya ba, saboda jinin shi da ya sauka, jinin shi ya sauka yana rubuta fasa yaka hukumullah. Shine Sayyidina Usmana, ana ce shi Zunnuraini, saboda tun da Allah ya halicci duniya ba wani mutum wanda ya aure ƴaƴan mutum guda annabi, ma'ana ƴaƴa biyu, sai Sayyidina Usman. Wannan mun faɗa wannan hadisin, Sayyidina Ali kuma ya rawaito shi, Ibn Asakir. Manzo Allah yake cewa da sun kai ƴaƴa 40 mata duka, zai aura masa Sayyidina Usman, tana rasuwa yana aura mai, tana har su ƙare gaba ɗaya. Wannan kaɗan daga cikin manaƙibin su, ba lokaci, tafsir ne muke yi. Na'am, aje akramakallahu.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Sibgatullah wa man ahsanu min Allah sibga wa nahnu lahu abidun. Allah subhanahu wataala yake cewa ai rini, ma'ana canzawa, kowane iri kowa na yin nashi, amma in dai an ci rini mai kyau, to ai rinin Allah shine rini. Wa nahnu lahu abidu, amma mu dai bayan Allah ne. Anan duk rinin da ka sani za a iya maida baki zuwa blue, blue zuwa ja, ja zuwa green, green zuwa yellow, ga sunan. Amma ba yanda za a yi baki mutum ya rina shi ya koma fari. Shi Allah shi za a kan nan wannan, shi za a kan shi wannan rinin farin. Duk kayan da aka yi da suka koma green, aka yi da suka koma blue ko baƙaƙe, to magana ka dawo da suka ce bari in kama mai rini ya damin da wannan kayan fararen kaya, ba za su dawo. In ma ka zo ka ce mai kana son wannan rigar ta a dawo da ita fara, a'a, shi ma sai da ya dariyar ka ya san ba gaske kake yi ba. Saboda mi? Allah shine hiyayye mai rini. To rinin kuma Allah ba irin rinin kowa ba ne, saboda shi rinin sa tun halitta, tun can alimu zarri zai yi ka mai imani. In ya yi ka mai imani, duk irin tambayoyin da za ka yi a duniya ka lalace, kai duk abin da mutum ke gani wannan ya yi abin da duk za a shirka shi wuta. To sai Allah ya bari sai ƙarshen rasuwan mutum ya zo tsakanin shi da aljanna kila zira'i, sai ya koma ɗan aljanna, yana rasa sai ya koma. Ya kaga wa man ahsanu minallahi sibga. Duk wanda ya yi rini, wani malami ce duk wanda ya yi rini, in rini ya sha rana aka ɗauki dogon lokaci, kila yanzu ka samu shekarun da aka yi rini kowa sani. Musa da muke zama Zaria, za ka ga shekarun gaba ɗaya, lokacin gaba ɗaya kaya kusan shekara 10 ko kuma 20 yanzu. Za a ga mutum za a rini, ana ce akwai rinin man gyaɗa, akwai riga suna dai kala kala. To amma dai in ka ɗinka riga ta daɗe kana aiki da ita, yau da gobe da gobe za ta koɗe. To shi rinin Allah ba zai koɗe ba. Malam ya ce to in ka ga rinin Allah ya koɗe, dama wannan mutum tun farko bai rini ba. Ma'ana rinin da ya koɗe, mutum da yana sallah yana azumi a matsayin shi na musulmi, amma kuma ya ɗauki shiga wata siffa ta munafunci, shine shi ya bala shi ya baje. Za a ga nan in ka juya ƙwarai ƙwarai ɗaya nan ja ne kuma nan fari, ko kuma nan baƙi ne nan fari. Kaga kenan wannan nashi rinin shi ya rina abu ta kowane janibi, to ya rinu. To shi yasa kullum ka roki Allah kar Allah ya sa, Allah ya kiyaye mutum kada ya rina shi a baƙin ni, a baƙin rini. Amma Allah yi mu rini fararu kamar yadda muke wa kowa zato, to wannan shine cikakken rini wanda in Allah ya nufa mutum ana mai kyakkyawan zaton cewa zai koma lahira yana amin yarda a gurin Allah subhanahu wataala. Wanda kowa san wannan ba wai yawan ibada ba ne, a'a, zuciya ce mai kyau. Saboda sallah malamai sun faɗa sun ce hakika sallah ita ce azamul milal ibadati, kuma ita suna kawo ta cikin duk aiki mai kyau. Amma mun gani a suratul Baqara, aya cikakkiya bata ambaci sallah ba sai ta kawo kusan abubuwa guda shida, ina jin guda shida ne ko bakwai ko kuma kila ma na tara, da ta liso abubuwan kirki, abu kaza na kirki, abu kaza na kirki, abu kaza na kirki.
Kaga inda hankali ne, sai a fara tuna da mutum ya karɓi shahada, ya yi tauhidi, ya karɓi tauhidi, ba abin da zai fara gabatarwa bayan sallah. To amma da aka zo ana ambata abubuwan kirki, abubuwa masu kyau, ba a kawo sallah farko ba. Ba mun ce ba ita ce ta farko ba, ba mun ce ba ita ce mai kyau ba, amma Alkur'ani bai kawo ta ta farko ba. Da kamar an tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wai menene aka ce wa birru? An san dai albirru shine aikin da'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Laysa albirra an tuwallu wajhakum qibala al-mashriqi wal magharibi, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mal ala hubbihi zawir qurba wal yatama wal masakina wa ibn sabili was sa'ilina wa hirqabi wa aqama salata, ka gani ko, wa atuz zakata wal muhuna bi adin iza ahadu wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba'si ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Duk wani abu da aka ambata ba a sallah ba, sai da aka je kusan wawun ma kusan na tara. Ashe kaga sallah kawai ka tsaya kyam kai sallah, baka da ɗabi'a mai kyau, a gurin Allah kai laysal birr. In ka ce sai mu ce hadisin Sayyidatina Aisha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ambata mata wata mata wadda ita kwana sallah take, yini take azumi. Manzon Allah ce ƴar wuta ce. Aisha ta ce a kaza, ya ce a to ai saboda makwabtanta ba su tsarma sharranta ba, ashe sallah bata ƙwace ta ba. Kuma da ma da sallah mai kyau ce, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To dole ne in mutum zai zama mutumin kirki, ya kasance ta ko ina mu'amala shi mai kyau, tsakanin shi da Allah, tsakanin shi da ƴan uwa, tsakanin shi da makwabta, tsakanin shi da har dabbobi. To su ne abin da aka ce ma aikin birru. Ka ji ko? Ya kasance kana ka kiyaye, kana kallon kowa, kana kallon bawan Allah ne. Kuma da ma ya faɗa, wa man ahsana menene qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa la tastawi alhasanatu wala sayyi'at, idfa billati hiya ahsanu fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatan ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Dole ne, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Dole ne duk mutumin da za a yi da'awa, to ya kasance kamar irin da'awar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake. Yanzu za mu ji nan daga mana cewa a'a, aikin ku aikin mu ne, aikin ku naku ne, namu namu ne, sannan mu duka ma'ana ubangijin ku ubangijin mu ne. Allah yake faɗa haka tare da ya san cewa su, manzon Allah ya san cewa suna bauta mu gumaka, bai ce a'a, Allahn ku daban, mu namu daban ba, kamar yadda wasu bayan Allah suke yi. To kaga ƙa'ida ka ɗauki Allah guda ne, ko kuma a'a, ƙarfin imanin mai imani, ko kuma fahimtar mai fahimta. Amma in ka ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana wannan addini, to shine abin da ake ce ma aikin bir. In ka kasance ka san wannan ayan, to ka ɗabbaƙa ta, to ka haƙaƙa dukkanin dokokin da Allah subhanahu wataala ya aje maka. Sibgatan lahi, wa man ahsanu min Allah sibga wa nahnu lahu abiduna. Mu bayan Allah ne. In ka ce bayan Allah, kalmar bauta to ita ce kalma mahi girma, saboda Allah bai kira annabinsa mahi girman kira ba sai dai Abdullahi. Abdullahi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Saboda ɗai girman sunan, saboda an ce ba wanda ya haƙaƙa ubuda a gurin Allah irin manzon Allah. Shi kaɗai ne ya haƙaƙa zaman shi na bawan Allah. Shi kuma abin da aka ce wa bawa, kowa ya sani ne. Ai ko yanzu duk wanda ya san abin da aka ce wa bawa, shi wa bawa baya da nashi, komai na Allah ne. Inda za mu yadda ga malamanmu nan a fiƙihu, da za ka ɗaura ma bawanka kataba, ka ce ya kawo naira 100,000 fansa zuwa sallan nan ko kuma zuwa watan sallah ya laɓe, shine Shawwal. To sai ya kasance ya samu ya je yan tumatur, ya yi alabaro, ya yi mine, ya yi bubbugu haka ne, har ya samu kuɗi, ya kawo kuɗi naira 95,000, yana yawan kawowa, ya kawo a aji ana lissafi. To har watan nan ya ƙare kuma bai cika ba, a buga a buga bai cika ba. To yanzu kuɗin sun tashi aiki, yanzu da bawan da kuɗin sun koma naka, kuma ba zunubi har ga Allah. Saboda menene? Bawa baya da nashi. Shi yasa kaga shi bawa bai da komai wanda an nashi. To in bawa a gurin bawa Ma'ana bawa a gurin jagoran shi, kila ko sarkin shi ne ko gada kai, tun an san dai akwai bauta. To in bawa a gurin bawa bai da nashi, to ashe min babu aula bawa a gurin Allah bai da nashi. Ma'ana bawa ana son a gurin Allah ya kasance komai na Allah ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika la. Ya kasance da sallar shi kamar da manzo Allah ya faɗa, shi ya faɗi wannan kalma alqur'ani, kuma shi kaɗai haƙaƙa wannan, ya ce da sallar shi da ko da ibadun shi da rayuwar shi da kuma tafiyar shi a gurin Allah duka suna ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana baya da zaɓi sai abin da Allah, laysa laka min al-amri shay'un. Shi yasa akwai hadisi mai girma, hadisin Abu Zarri, ba lokaci balle mu kawo shi. Hadisin nan duka hadisan ba hadisi wanda Allah ya girmama ɗan adam irin shi, saboda shi ɗan adam a gurin shi, ma'ana matafiyin Allah, shi ba abin da yake so irin ya ji Allah ya ce bawa na wani. To hadisin sai da Allah yake kira ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi, sai da kira ya ibadi har sau 10 a cikin hadisin, saban da wani hadisi wanda ba shi ba. To Allah ma ya ce maka bawa na wani, wannan abun alfahari ne. Ko da cikin 'ya'ya kun kai ku 10, sai baba ya ce zo nan ɗana. Cikin 'ya'yan duka uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, to wannan da aka ce mu zo nan ɗana sai ya fi jin daɗi sama da kowanne. To shi yasa shi ma Allah yake wa manzon Allah irin haka, sai ya ce Abdullahi, Abdullahi wa nahnu lahu abidun. Mu je, akramakallahu.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Qul atuhajjuna fillahi, haka ne?
نعم.
Wa huwa rabbuna wa rabbukum, lana a'maluna wa lakum a'malukum, wa lana a'maluna wa lakum a'malukum, wa mi?
ونحن له مخلصون.
Wa nahnu lahu mukhlisin. A har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar su, wai qul atuhajjuna fillahi, kuna jayayya da ni a cikin Allah, ma'ana a cikin halittun Allah, a cikin mulkin Allah, saboda manzon Allah ya ce ku yi tafakkuri a cikin halitta Allah, amma kada ku yi tafakkuri a cikin Allah, saboda shi Allah a ƙofa ce da ba ta shigowa. Shi yasa ya kawo hadisin shaidan zai zo ya same ka yana cewa waye yi kaza, ka ce Allah. Waye yi kaza, ka ce Allah. Waye yi kaza, ka ce Allah. Shaidan na jan ka, na jan kai, zai ce maka to waye yi Allah? Sai manzo Allah ce da an kai sai ka ce a'udhu billahi. Dama kuma abin da sai na Ibrahim ke na yi lokacin da aka je yake tambayar wata ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙa shi, ko a cikin wasu ce mama shi, wasu ce a ɗaya waɗanda suka riƙa, yake cewa wane ne ubangijin kaza? Ya ce babanka. Wane ne ubangijin babana? Ya ce kaza. To ƙarshe yana zuwa tabbatar cewa to zai ce to wane ne ubangijin na ƙarshe? To kawai sai ta kwaɓe bakin shi, saboda ta san ta ai ko yanzu ka ce wane ne kaza, aka baka ansa wane ne kaza, shi wani, shi baba, waye ubangiji, aka tace kaza, tunda shi da kalmar ubangiji yake ambata. To ai ko za a ƙure a iske to shi annabi Adam fa misali. To haka ce qul atuhajjuna fillahi, wai za mu yi jayayya da ku? An san jayayya kamar ka faɗa in faɗa, kana fighting ɗin wani abu, ni ma ina fighting ɗin wani abu, sai ya kasance mun ɗan wani ɗan hiwar. To sai manzo Allah ce wai akan Allah muke jayayya da ku? Qul atuhajjuna fillahi, kuma huwa rabbuna wa rabbukum, kuma Allah nan shine ubangijin, wa huwa shi Allah rabbuna wa rabbukum, shine ubangiji na ubangijinku. Ma'ana kaji ko manzon Allah bai ce wa huwa rabbuna, kun san shine ubangiji, shine ubangiji na ba, ku ko kuna bauta ma gumaka ba, a'a, sai ce wa huwa rabbuna wa rabbu, saboda ai ko Fir'auna ya yarda da Allah Allah ne. Faqala ana rabbukumul a'la. Ashe tun da ya ce shine babba, ashe ya yarda akwai wani, ko da ko ya yarda ƙarami ne. Kuma kafirai ma an tambaye sun ce akwai Allah. Wala in sa'altu man khalaqa as-samawati wal arda wa sakkara ash-shamsa wal qamara, su ce mi? La yaquluna la. Kafiri ma in ka tambaye ka ce wa yayi sama da ƙasa, wa ya saha da komai da komai, zai ce Allah, saboda duk duniya kowa ya yarda ana mutuwa. To tunda kai da ana mutuwa, to ko da baka yadda ana tashi ba, ashe ba kai kake kashe kanka. Domin me? Bai kamata inda mutu ba Allah yake kashewa ba, to bai kamata mutum ya bari ya mutu ba. Ehe, atuhajjuna fillahi, kuna jayayya da mu ma'ana game da Allah, wanda ni kamar sai a ce wanda mu kuma al'umma annabi Muhammad, mu mun san annabin mu shine yake karɓi sako a gurin Allah, kuma ya ce qul in kana lirrahmani waladun Fa ana awwalul abidi, bai ma ce fa ana awwalul min al, ma'ana bai ce min awwalul abidi, fa ana awwalul abidin, ni ne farkon wanda ni fara bauta ma Allah. Da Allah na da ɗa, da manzon Allah ya san da shi, tunda shi ne na farkon da ya fara bauta Allah. Bai ce ni ne na farkon halitta ba, ni ne farkon wanda ya fara bauta Allah. Ashe da ma Allah da ya halitta don su bauta mai, ko wa ma khalaqatal jinna wal insa illa liya'budun. Za ku yi jayayya da ni a cikin Allah, wa huwa rabbuna, a cikin halitta Allah, wa huwa rabbuna wa rabbukum, kuma Allah nan shine ubangiji na kuma shine ubangijinku. Wala na a'maluna, sannan ayyukan da muke yi yana gare mu, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Ko ma'ana da aikin da kai na alkhairi da aikin da kai na aka san haka, duk Allah zai kiyaye. Wala na a'maluna wa lakum a'malukum. Amma bayan ya tace to wannan halin lahu mukhlisin. Eh, haka ne ko? To haƙiƙa mu ne tsarkakakku, manzon Allah ya faɗa, saboda duk halittar da aka yi, duk imanin mai imani, duk musuluncin mai musulunci, al'umma annabi su suka taki wannan matakin na uku. Duk annabawan da suka wuto can baya, wanzu tafiyarsu ta tsaya a Islam, wasu al'ummarsu ta tsaya a al-iman. To amma mu al'umma annabi Muhammad, saboda abin da yasa malamai suka rinja da cewa wannan haƙiƙa wannan matakin da shine na ƙarshe. To in ba baka ba al'umma annabi Muhammad, wa zaka ba? Tunda ba wata al'umma mai dawa daga baya. Ashe kuma haƙiƙa sai an haƙaƙa shi. Ashe haƙiƙa mu ne mukulis. Shi kuma mukulisi wanda ya tsalkake komai, ya raba aikin shi da duk wani reb, duk wani ɗan tsatsa tsatsa, wanda aikin gaba da an tsarkake, bai tare da komai, sai Allah kawai aka nufa. Ma'ana muradi, muna yanka muradi, muradillahi wal abdi kal qalam. Ya kasance gaba ɗaya aikinka duka Allah kan nufata. Kuma dama shine bambancin wanda ya nufaci Allah da wanda bai nufaci Allah ba. Shi wanda ya nufaci Allah baya da buƙata aikinsa yayi mai yawa. Dama shi ai bai kallon yawa. Shi sa ganin tafiya bayan Allah, to su kullun suna kallon kansu masu lehi, ba sa kallon kansu masu tsarkake kawunansu. Yasa za ka duk girman shehi a ce shehi, a ce almajiri. Duk girman mutum a yi kowanne in zai maga duka abin ya zama kamar jini. Kowanne za ka ga mutum fa a waya fa malamin shi zai kira shi, amma fa ba ya garin, yana wani gari, amma a waya zai ansa, sai ya dan rosana saboda girmamawa. Wannan kuma ai ko a gidan gwamnati ana wannan, ko a tsarin gwamnati. A wata rana, wanda ya san PZ, wani soja ya zo da mota a nan ba PZ ba, afuwan, nan Santara, wannan hanyar nan ta Barewa. Mota ce faka, ya zai karɓo ni saƙo. Ba zan iya tuna saƙon da ya zo tsallako a titi ba. A cikin motar akwai riga ta soja irin wannan ga za su sarka riga haka gehen ƙyauren mota haka guda ɗaya, ko kariyar rana ko menene. Amma fa soja ne fa, ya dawo shi ya faka motar, ya dawo ya karɓi saƙo, ya dawo zai shiga motar, wai sai da aka sare ma wannan rigar ya kame mata, sannan kuma ya shiga. To ashe yan kaga misali, wannan fa riga ce zaka yi so aka so a ɗinka, sai dai wannan annan ne baka saka sa ba. Amma kuma wannan riga ce wadda za ta mutu, za ta yi komai. To in har mutum soja zai yi wannan, to ashe duk mutum yayansa ko babansa ko wani ya kira, yana ya dan rurusana, yana karbawa, yana ansa waya. A wannan ba komai ba ne sai dai girmama. Kuma da ma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi fatahu Makkata, amma kaga in ni ne, in kai ne, mutumin da aka kora a gari ya fita baya so, aka yi duk abin da ake yi, to ranar da ya dawo, to ai kai ka san in aka dawo da kirari ma za a shigo a nuna mu duniya, to gashi an zo, tunda ya zo da mutane, rundunar in kan leƙa za ka ce ta haɗe sama da ƙasa. Amma manzon Allah da ya shigo, mai ruwa ta hadisin a cikin Shama'ilu yake cewa kwalkwalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana taɗin sirdin dokin shi haka kan shi soke har ya shiga cikin garin Makka, saboda kunya, saboda kunya. Wai ba wai an zo a kirari ba, a yanzu ga mun zo. Ma'ana irin kalmar da sai da Maryam Balkisa ta faɗa, take ce innal maluka idza dakalu qaryatan afsaduha, ko kuma nafsaduha a qira'a Warshu, faj'alu a'izzatan ahliha azalla wa kazalika yaf'alun. Kaga ƴan wasu suka shigo a gari, to yanzu kam duniya dole ta san sun shigo. Amma haka aka shigo da mutunci da kunya.
Da ƙana'a aka yi duk abin da aka yi, ko bai musu komai ba. To kaga da haka ne ake ribantar mutane. Kuma ko a nan tafiya gida, a nan gida za a ga jagoranmu har ya koma ga Allah, baka ji inda ya zaɓe takobi yayi yaƙi ba. Amma kuma sai da ya kasance kandan shi ba wani mutum, ban ce maka annabawa ba, ban ce maka koma ba, ba wani mutum wanda tara jama'ar da tara a duniya har kawo yanzu. Amma dama ya faɗa, ya ce wa man ratal ukra tarawna al ajaba min faili zalkatami imamun najaba. Yace fa zaka kullu failatit tijani maddad Mustafa al wara al adadani, fa zaka kullu fainatil mannani ahmadahu fi sirr wal i'lani, ahmadahu hamqam na haka ne a aujadani haqqan li jabr al kasari fa innani wakilu sirri sirri. Yace shi abin da ka gani gari kai mamaki, za ka ga ya baka mamaki, ya tara ma hankali. A'a, duka dai shi dai wannan wakili sirri sirri, wakilin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani wakilin manzon Allah ne. Shi sa haka za a yi abu, kuma da ma ya faɗa, manzon Allah ya zo ya yi yaƙi, amma duka yaƙin ba fa an yi shi ba ne zama don da ma ya ce ya da ifin alilin sha'ibun mutahabbisin liyan sura dinin la yuridu qitala li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dahr ma gaza bala sadda udwanin wa radda dalala. Yace ni ka gani kaza kaza, ma'ana za ka gani kamar ba kauye ga su ma ga miye. Yace amma menene ni fa liyan sura dinin din in taimaki addinin Allah ne, la yuridu qitala, ba na zo don in faɗa ba, saboda ina bin sunna annabi Muhammad. Saboda ni la'anna nabi Hashim ad-dahr ma gaza, manzo Allah bai taba yaki ba ga banza, bala sadda udwanin wa radda dalala, sai dai din ya taushe masu ɓanna da kuma mi maƙiya waɗanda suka zo suka yaƙe ku, sai ku yaƙe su. Haka manzon Allah ya tafi, kuma haka kowa ya tafi. Tunda za a ga yaƙi mafi girma mun ambata shekaran jiya, wai wanda Allah ya faɗi cewa haka an sauko da mala'iku 5,000 su zo, da wanda yake riƙe da tutar mu shine Mus'ab bin Umair. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa Mus'ab da ya ga mutum da tuta sai yake ce mishi ni ba Mus'ab ba ne. Kaga kenan ma'ana mala'ikun, mala'iki ma ya anshi tutar, su ba su iya yaƙi, sun tamba sun ce za aka ce a wadribul fawqa al'anaqi ko sai dai saboda mala'iku ba su iya yaƙi ba. Amma aka ce mutum in za ku zo ku buga wuya ku sare hannu. Aka ce sahabi sai dai ya ɗauko takobi zai yi sara ko ya duka, sai ya kawai kawai ya faɗi. Daga ciki ma har sun ga wasu sun ga mala'ikun. Amma duk da haka fa wai fa an zo da mala'iku 5,000, alfin minal mala'ikati ko mardifin, mai mala'iku 5,000 ga su wani bayan bayan wani, wai an zo yaƙin Badar. Amma ka sai aka abin da aka kashe mutum 70, mutum 70. Kuma cikin akwai Jibrilu fa, akwai fa Azra'ilu, akwai Isra'il wanda yawa mutanen wasu annabawa aka yi musu yuhu ko suka mutu, akwai ko, amma duka mutum 70. Saboda menene? A'a, wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfirun ko mustaghfirun. Saboda shi rahmatul lil alamin ne. An korara yaƙin, an faɗa, an yi komai, amma tun da dai manzon Allah na ciki, iya mutum 70 aka kashe, wanda sai na Ali ma an roto ya kashe mutum 27 shi ɗayan shi. Kai sai na Hamza ma ya kashe mutum 14 shi ɗayan shi cikin mutum 70 ɗin nan. Amma duka duka to ina mutane da an kafirai sa misunansu mala'iku sa kashe duka suna ciki, amma saboda me? Rahmatul lil alamin na ciki, ainihin rahmatul rabbaniya. Don haka mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kasance a yi koyi da shi ta hanyar mi duk abin da za ka yi ka rinka kallon manzon Allah a ciki, kuma duk abin da za ka yi ka rinka kallon manzon, ka rinka kallon Allah a ciki. Ko menene inda za ka yi ka kaddarta Allah yana ganin ka. Kuma wannan kwanakin da suka rage mana kwana 10 ɗin da yake dama za mu aje a nan. To yanzu nan ne fa ake fisga abin da za a fisga, saboda an yi ittifaki 10 ɗin ƙarshe dai Lailatul Qadr take ciki. Kuma wannan Lailatul Qadr ɗin nan a ba ana cewa khairu min alfi shahr, alƙur'ani ce khairu min alfi shahri, ana cewa tana daidai da wata 1000. Ba haka larabcin yake ba. In yanzu mutum ya ce maka wane, ma'ana in mutum ya ce wane ya hi wane kuɗi, ba ana niyyar wane ya tsirmai da ₦10 ba. Yanzu ina ce a'a, Dangote ya hi ga malamin mu na Alai Sa'adu, ya hi Alai Sa'adu kuɗi, ba ana ne a'a Dangote ya tsirma Alai Sa'adu da miliyan 1 ba. Khairu min alfi shahari, ma'ana ta da wata 1000. To wannan fi ɗin to zai iya wata 2000, 100,000, dubu malala. To.
In mutum ya samu yayi aiki daidai a wannan lokacin, ko menene, ko da ko kau da ƙaya ne a hanya, to ya yi ma ibadar shekara 1000. Kuma ibadar shekara 1000 su ne wata 1000 su ne shekara 82 ko? To ibadar da an ka ansa ba wadda ba a ansa ba, ban san ko an fahimta ba, wadda aka karɓa ba wadda ba a karɓa ba. Kuma an san dukkanin rayuwarmu duka muna shekara 3 ne mu koma, yawanci 3 ne, yawanci 2 ne. Duka da wahala ka samu wanda shekara 5, da wahala. Duka rayuwar in dai anan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da wahala ka samu wanda ya shekara 5 a duniya, da wahala. Da yawanci shekara 3, shekara 2. Na za a yi mamaki a wannan kuma magana ai mun sha faɗa ko? Saboda duk mutum ɗan adam a wuni dai ana da awa 10, awa 24. To duk yawanci ibadar da kake yi ma Allah wadda ta shahara, wadda a cikin ka iyakan ba ta wuce awa 1 ba. Azhar, la'asar, magariba, isha'i, minti 12 biyu, in dai ka ɗebo ruwa, ka yi alwala, ka yi sallah, a tada sallah, a sallame, ko da ta jan ice bai wuce minti 10, minti 12 so 5 su ne awa 1. Kaga duk a menene a wuni kana da awa 1. A shekara 24, haka ne? Awa 24. A shekara 24 kana da shekara 1 a duniya, ma'ana ibada da kai ta shekara 1 ce kai. In ka ƙara shekara 48, ibada fa shekara 2 kai a duniya, duka wancan wala sun ta yi haba a mansura. In ka yi shekara 72, su ne ka yi ibadar shekara 3, wancan shekara 69 ba su daga cikin aikin ka, kawar da su ne kawai a banza. Tunda duk wani ibada shekara 1 kake yi, ibada awa 1 kake yi. Ashe kaga ba kowa yake tsallake shekara 3 ba, shekara 72 din ba. To tun na haka ne, amma Allah ta muke kai samu aiki cikin wannan Lailatul Qadr ɗin nan. Kuma manzo Allah ya ɓoye, an ɓoye Lailatul Qadr nan ba wai din da an ce a daidai ranar yau ne, to ina yin ta a yau shikenan na daina, sai ya ce ai mutum na rige na ribance ta. A'a, ka dai ta yi, ka kaddarta cikin kwana 10 ɗin nan za ka yi. Mun faɗa ko jiya, ba wai a'a ana faɗa a ce a ga itace sun faɗi ba, gine-gine sun faɗi, ko za a ga haske, a'a. Aya ko waɗanda gaji suka yi, sana'o'i suka yi, suna kwana suna shillu a hanya, amma ba za su ganta ba. Ka ƙudurta dai kawai Allah ya sa ka yi daidai da ita. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadun mu. Akwai tambaya? Babu tambaya kuma, to sahibul su'ali, to malam, ai mana addu'a mu tashi. To, no.
Duk wanda take girki a wajen ta, shikenan ba zai samu damar shiga wajen ɓangaren ɗayan ba wannan wuni ya ƙare ko kuma wannan kwana.
A to a yanzu ka dunkule abin ne. In ka ce ɗayan kenan kana ba mai girkin ba.
Ɗayan girkin ta ne. Kaga yana ɓangaren ta ne. Ba zai samu damar shiga wajen ɗayan ba.
A to ai in ka ce uzuri, shi kuma uzuri ba har yana hana ma a haɗa sallah ba. Tunda ka ce uzuri, uzuri an ka je a Makka ba haɗa aka azhar da al'asr ba, tun ba ta yi ba ku azhar a jawo la'asar ɗin a yi, kuma magariba ta zo a ce ba tashi ba sai an kora ta sai cikin dare a haɗa da isha'i ba, haka ne mai uzuri? A ba uzurin komai, saboda kauce ma rigima ko kuma zato. Shi dai an ce ga dai su Alhaji nan su ne masu mata biyu nan da sai dai mu faɗa kila a karanci tunda ba mu shi a practical ba. Amma dai mafi yawa an ce duk wanda dai ake ɗaki take girki, to shine ranar kwananta ne. Za a iya raba kwana biyu biyu in sun yadda, in ba su yadda kuma kwana ɗaya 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 ne. Amma duk wanda take girki wannan ita ko ma'ana duk ranar girkin mace ranar kwananta ne. Wani zai iya in ya kwana sai ya wuni, da yamma ne zai wuce can. Wani kuma tun da sallar subahin yana dawowa ya mata ina kwana aka yi komai, to a dama da ya dawo ya yi mata ina kwana ba zai ma shiga ɗakin ta ba, shikenan. Ya danganci yadda mutum ya raba. Shi dai abin da ake so wannan dai aiki ne tsakanin mai gida da matansa. In aka zauna za a yi abin cikin sauƙi ba tare da wani. Amma wani malami ya ce ko da wani abu za ka ɗauko, za ka iya cewa waccan ta je ta ɗauko maka, ko kuma menene ta je ta raka ka ku je ka ɗauko, saboda gudun wasu abubuwa. Amma in mutum ya amince ma matansa sun amince ma juna, wannan wani abu ne daban. Amma dai daga cikin harkar aure akwai dokar da ta Allah da ka amince, mace ta amince, matan sun amince, Allah ce bai amince ba. Akwai kuma abin da in an yarjejeniya wannan ba komai, ya danganci dai tsakanin shi mai auren da matan su zauna su yi su raba abunsu a tsare a lisahe, ba cuta ba cutarwa.
Kawai shine ina tunanin Allah sa ansa ta fito.
Malam, wani ya bada saƙo baya, sai dai yake na ga ya bace ce a bakin kansa. Wai kamar ya ji 'yan ɗariƙa suna ko wani 'yan ɗariƙa da junansu, wani ya ce ma wani shehi, wani ya ce ma wani sayyadi, wani ya ce ma amma wai maulana. To shi yana son.
Ka kai kace yayi bacci ba sai kawai har da tashi ba kenan. Eh, na ji kamar ya magana.
Misali, tambayar da malam ya yi, wani da safe mutum ya taso tana da mata biyu.
Eh. Na'am.
Zai iya shiga ɗakin wannan ya gaishe da 'ya'yanta.
Eh, to ai zaka ma dama an ɗan gida ɗaya ne, an zaka taya ma zaka kwankwasa mu waccan ma ta yi zuwa sallah ka tadda yaranta, in ma wanda suke ta haɗa matansu, saboda na san wanda suke haɗa matan a yi ƙiyamun laili a lokacin, a yi shafa'i da wuturi, a yi lazumukan su, su yi taƙadimin su, kuma sai a je a yi sallar subahin. To da an dawo dama da ka dawo direct wancan ɗakin ne. Wani kuma ka handa ma bai zai dawo ba sai da rana, sai ya gama laziminsa a waje, to ya dawo dama wancan ɗakin ne. To nan zai wuni, in ya wuni nan da yamma da komai, a yi abinci nan, a yi komai, ya sake kwana. Wani kuma ba da safe yake zuwa ba, a'a, inda ya kwana na yake wuni sai da yamma yake. Wani kuma a'a, tun da safe ma da ya kwana ya gama aikin, ya gama teno shi a wannan wani. Ya danganci wanda ya tsara. Ka inda zaka fahimce ni, wani zai yi amfani da rana sahiya ne, wani kuma zai amfani da dare ne. Wani zai amfani da ya tafi masallaci aka yi magariba already, dama girkin ki ne, amma ba wajen ke wuni ba, amma yana dawa da yamma dama to gurin ki ne, dama ke kika abinci, kaga ma'ana ɗakin ta za a kwana har garin Allah ya waye. Garin Allah ya waye a yanzu yana nan ƙarƙashin riƙonta, amma in yamma wacce za ta girki ko, to in ya dawo kuma a ɗakin waccan zai tafi. Ba san ko an fahimta ba, amma dai babu dama ya shiga wani ɗakin da rana ya baccin rana, ya shiga wani ɗakin da rana ya baccin rana. Wannan yana kawo wasu abubuwa nan kan ba a yadda ba.
Amma misali
Yau wakili za a ƙure tunda ni ba auren ni ba. To.
Gaban mutum ya dawo daga wajen aiki, matan guda biyu ne haka, zai iya shiga ɗakin wanda ba wajen da zai kwana ba, kuma ya shiga ya gaishe su da ya gida ya sai.
Ba komai, ba komai. Ai shi abin da dai abba ai halwa ne abba a yadda ba. Ma'ana a ce an keɓanta ya shiga an sauko labule ko da minti 3 ne, in ba tare amincewa wacce ba, saboda haƙƙin waccan ne. Tunda ita wancan an ittifaqi ko da ba ta da lafiya babu dama ya koma, sai in ita ta ba ta dama ce ta ce a'a ka je ka koma wancan gurin, sai ita in ta ba da dama, sai inda mutum na ɗakin shi na daban wanda aje wannan kowace can za ta ishe shi. Amma duk da haka to babu dama kuma ya zo wannan gun in ba wurin baccin shi ba ne, sai da amincewa waccan. Suna da yarjejeniya, wance a shikenan na ban miki wannan, tsakanin su ne, wannan ba komai saboda mu'amala. Ban san ko ka fahimce ni ba. Shi dai abin da abba so mutum yayi kahariya wai shi da izzarsa, wai gidansa ne, ko ana so ko ba a so wai zai a wannan ba hujja ba ne. Allah sa an fahimce ni. To shikenan.
Fatiha da salatul Fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Kai ka sa wani ban Allah ya kawo ya ce buƙata addu'a ko? Fatiha ma salatu fatiha ƙara mishi.
Fatiha da salatul Fatiha.
Alhaji ayi mana addu'a ko wani ban Allah ya ce Allah yana buƙata addu'a. Na'am. Alhaji ta a wannan kuɗin da ake zuwa
Allah kai su lafiya, dukkanin yan uwa da suka tafi gida, Allah kai su lafiya.
Ai ba za ka kai shi, zai kai gare shi.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Amin. Amin.
وعلى آله.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin.